Aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Aisha, Humaira ta, kin ga ki haƙuri. Na san ranki ne ya ɓaci, ba dai akan maganar waya ba ne? To menene kuma abin tashin hankali? Kin ga ki buɗe ki fito mu daidaita maganar nan. Dan Allah ki buɗe, kin ji? Haba rabin raina. Humair. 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 Humaira. Humaira. Humaira.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
A'a. Kin fito kenan?
Ai dama ina jin ka, kawai buɗewa ne ba zan ba.
Me yasa? Haba Humair. Yanzu ashe tun ɗazu da na zo na zauna nake ta faman kiran kiɗan nan shiru kina ji na kawai kika ƙyale ni. Ashe kin ji zuwa inna kenan ko?
Eh mana.
To, kin ga wani duk wannan ɓacin ran akan dai maganar waya ne kike ta ɓaci ɓacin ran nan kika ƙi ci abinci kika zauna a ɗaki?
Eh mana.
To kin ga masoyiya, ina da wani shawara. Akwai yadda za a yi mu tantance. Saboda haka ki zo mu je falo, akwai maganar da nake son mi.
Ni fa in dai ba akan magana waya za a yi ba kan ma ai kawai ka bar shi.
Kar ki damu, mu je mu zauna. Kin ji? Ran ajiye zo. Yawwa, shigo shigo shigo. Yanzu kina ji na? My Humair. Shigo mana ki kalle ni masoyiya. Abin da nake so da ki yi, ki kwantar da hankalinki. Komai ya wuce. Yanzu abin da za a yi, haƙuri za ki ɗan yi min, zan kirawo yayan in karɓo miki wai ki na dawo da abinki. Shi kenan yayi?
Da gaske?
Ƙwarai da gaske. Bayan wannan kuma akwai wani albishir ɗin. Bayan na karɓo miki waya, zan sa miki data na wata 2. Kin ga sai ki ta shanawa akan intanet.
Na ji daɗi.
Kin tabbata?
An shirya.
To, an shirya?
Faɗa ya ƙare.
Komai ya wuce?
Komai ya wuce.
To abu na gaba. Wai kin san me isa din ne miki haka har na kai aka zo aka karɓi wayanki?
A'a.
Ba fa ƙiyayya ba ne. Wannan shine soyayya. Sabida duk burin ɗan adam shine inda za shi ya tafi da masoyansa gurin.
Shi kuma guzurin aljanna sai ka yi abin da Ubangiji yake so tukun a baka shi. Musamman ku mata, idan kuka katange kanku, kuka kiyaye haƙoƙin Ubangiji, jikinku, amanarku da komai kuka kiyaye, to aljannarku cikin sauƙi zan ɗaga ƙafa ki shige. To shi isa kika ga na damu ki riga ɗaura hotunan ki ana gani, ba zan ji daɗi ba. Kishi nake wani ya ga kyan nan naki. Eh, har ma ya buɗe bakinsa ya ce wani wai Humera kyakkyawa ce. Ni wannan nake kishi. To amma za a kiyaye haka ko?
Na daina.
Kin ga masoyiya, idan kika riga ɗaura hotunan ki kina rawa, mala'ikun rahama suna tsine miki. Eh, rahamar Ubangiji yana daɗa nisantar ki. Ya zan ji daɗi. Babu abin da zai kasance min abu mafi baƙin ciki a rayuwa kamar na shiga aljanna ne ta neman ki ina Humera, Humera, ban ga kin fito daga wani lungu ba. Ina buga ina Humera ɗin nan sai jikin ce na amsa in ce to masoyiya fa ta ƙara so. To abin da za a yi dai komai ya wuce ko?
Komai ya wuce.
Kin tabbata? Komai ya wuce?
An daina faɗa.
To ki sha kurmin ki, waya ki yau zai dawo hannunki. In Allah ya yarda.
Na ji daɗi.
Barin tashi zan je in ɗan watsa ruwa, akwai inda zan.
To me za ka ci?
A yau har da tambayin me zan ci? Au, gaskiya to kin sauka kenan.
A'a.
To kar ki damu, duk abin da kika ga mai daɗi ne je ki ɗaura zan ci. Na baki zaɓi a hannunki. Eh, bari je in watsa ruwa.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ina zuwa. Kai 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 kai.
Humaira!
Gaskiya ta kwara baki da kirki. Wato sai yau ma kika ga damar zuwa gidana.
Ban gane ba. Ke dan an ta neman lambar ki baya shiga?
Ki zo gidana.
Ke dai haka zaki ce, ke da lambar ki ma ba shiga take yi ba.
Kai?
Sai na kirawo Falabila, ne mata ma magana ta wasu. Na ce mata ta tura min lambar ki, na ki kira lambar ki baya shiga kuma ina so in zo. Shine ma fa na samu na zo na samu na gane kwatancin gidan ma fa na zo, amma kin jiyo daga zuwa na.
Ni wallahi ban san maganar Labilan nan. Ke san me ta mun kuwa?
A'a.
To ca ti wai auren dole aka yi mu.
To sai me ya miki auren dole?
Amma dai kin san ba daɗi ai.
Eh, ba daɗi, biri ya kama da mutum watan dan haka take to wani na ga tana ta yin post a TikTok.
A TikTok.
Ki ce da ke take yi.
A kaina?
Wallahi a'a.
Kin san ba waya a hannuna kwana biyu, shi sa ban sani ba.
To ai duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake daman tunda na ga wannan post ɗin na san da ke take yi.
Ah. Dan girman Allah nuna min in gani.
Kin ga? Ba na son rigima. Ke ba dama a gaya miki abu daman tun haka kike.
Kin san ban da haƙuri? Dan girman Allah ki nuna min. Kai. To me yasa kika ga in ba za ki nuna min ba?
Ni fa ba in nuna miki abu ba. Ki je ki tada rigima a rinka cewa ni na je ne ya gulma ko ne ya tsogame shine kawai abin da ban so.
Ba ki da damuwa, nuna min.
Shikenan.
Yawwa ƙawalliya.
Tunda kin matsa kin ce in nuna miki, bari in nuna miki. Amma dai na gaya miki kar ki je ki tada hayaniya, ni dai ba na so.
Zuwan ki ya min daɗi.
Za ki ga zuwa na ya miki daɗi, ki je dai ki tada hayaniya, wallahi sai na ce ba ni na nuna miki.
Ba komai, ni na gani.
Yauwa kin ga.
Yayi. Ni Labila za ta gaya magana a TikTok? In abu ne ya haɗa mu ba za ta fito fili ta gaya mun ko ta kira ni a waya ba a TikTok? Ni? He, tab lalle za a yi ta. Ni ta gaya magana na rantse da Allah sai na rama, kin san ban da haƙuri wallahi.
Kin ga rashin haƙurin naki ko?
Kash kash, riƙe wayan nan.
Tun ban da abinki ba sai an kula kashi yake ɗoyi baki ban za ki ƙyale ta mana.
Duk wannan daga baya ne, mijina zan ba abinci, na ɗora girki ina zuwa. Ai za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina jin.
Cap bija. Kai? A'a. Akwai bala'i.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Malam ya kai? Eh, in Allah ya yarda. A'a, kar ka damu. Insha Allah in na biyo zan zo in karɓi wayan. Eh, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Ai ta ce ta daina. Ba matsala. Ƙwarai da gaske. Ai na ɗauka jiya za ka fito ne. Na yi ta jiran ka fa. Eh, Wannan ƙofofin fa ina jin sun kai yanzu kusan 57,000 ba. Ƙwarai da gaske. To ba damuwa dai, idan na fito kar ka manta dai ka fito da wayar in sha Allah sai mu je nuna maka sai in karɓa ko. To shikenan, ba matsala. Ah, ya aka yi?
Na gama abinci.
A waye kin gama?
Yan mana.
To.
Yaya za ka ci a nan ko kuma falo za mu je ka ci?
A'a, kaman fa na ji kina ta surutu, kin yi baƙuwa ko?
Ƙawata ce ta zo.
To, abin da za a yi. Yanzu abincin nan da kika dafa sai ki zauna ki ci, tun da rabanki da ki shiga kicin ki dafa abinci tun shekaran jiya.
To amma ai na mutum biyu fa na yi abinci.
To ba ga kawai ki ta zo ba?
Wani ai ba ita ne wa abinci ba.
To, na manta ban faɗa miki ba ina azumi. Kin san yau Litinin aiko?
Ka san na manta.
Yi.
Fushi nake da kai shi sa da manta.
Ah, to ai yanzu kin huce ko? To shi kenan, sai a haɗin kayan shan ruwa. Shi na fi buƙata. Yanzu mun yi waya da yayan ma zan biya. Zan je in ɗauko shi za mu je sai in karɓo miki wayar ki ko?
An gode.
Yawwa, bari in ƙarasa shiryawa.
A hanta.
Ki gaida ƙawarki.
Za ta ji.
Ya Allah alamin. Ah, kai tashi. Bismillah.
Takwara.
Ki ce kin fito.
Ba nan ƙara ga.
Kin duba?
Na ma kai abincin na gama da wannan ɓangaren, ban in ƙara gani, ban in ƙara gani.
Bari dai in ajiye wayan nan.
Ki bar in ƙara gani. Sai na ga mai ta faɗa sannan zan samu damar mayan mata.
Kin sa wani saki baki kamar wani guwa in baki ki ƙara gani, ki ƙara ɓata ma ga abin da zai ƙara ɓata miki rai?
Kai.
Gaskiya ni dai ba zan ƙara baki wayan nan ba.
Kash. So nake in ji ta inda zan fara, kin san girman Allah, wallahi sai na rama. Ta isa ita ɗin banza. Dan Allah ba ni.
A'a. Okay, ni kenan za a zo a ritsa a ce min ni munafuka ko?
Assalamu alaikum.
Wani a'a. Suleiman?
Aisha.
Ina yini?
Alhamdulillah. Ashe rai kan rai.
Wallahi.
To,
Ka san ta ne?
na san ta sosai. Kuma kun san juna ne?
Ƙawata ce fa.
A'a. Kai duniyar nan ƙaramin guri.
A ina ka san ta?
Inda na san ta labari ne mai tsayi, amma ita ya kamata ta baki labari.
To shikenan.
Ah, masoyiya, ni zan fita. Sai na dawo?
Sai ka dawo.
Ya rabbi. Ah, da fatan dai zan dan samu kunu ko?
Ba ka da matsala.
Good.
Da zafin sa mako za ka tar.
Yawwa, da Allah a taimaka. Sai na dawo? Aisha, ya mutanen gida?
Wallahi lafiya ƙalau, ina wajen su mama?
Lafiya ƙalau, ya su baba?
Lafiya ƙalau.
To da Allah a gaishe mun su ko? To ni na fita ko? Sai na dawo masoyiya.
To shikenan yaya, sai ka dawo.
Yawwa. Aha.
Allah ya tsare. Ƙawata. A ina kika san mijina?
Ki da Allah gafara, sanadiyan maman shi fa na san shi. Na san shi, na san maman shi.
Ah. Inna?
Eh, sanadiyan maman shi na kin ga maman shi ne muna tafiya a Daidaita Sahu sai Allah ya haɗa mu. Kuma shine ake ta zumunci.
Allah sarki.
Baki ga yadda take so na ba.
Tana da kirki fa. Ni ma nan ta zo baki gane sai haddata mun ba.
Ama wallahi.
Amma ki san me?
Dan Allah.
Ba nan magana za a yi ba yanzu. Bari in ɗebo kayan TikTok ɗina. Kin san ina da kayan aiki.
Ki ɗibo kayan me?
Wayar ki da wayar ki ma zan yi ramuwa yanzu yanzu nan.
Ki ce ruwa za ki koma.
Kash, dama zan daina ne. Yanzu ma aka fara haɗin baki labari.
To wallahi.
Dan ya yi san ba zan bari ba.
Dai wallahi ba ɗan iskan da zai zo ya ce na je na yi munafurci, wallahi babu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kin sani ina da kayan aiki. Bismillah, yawwa. Mu za a gaya magana?
Oh Allah bai halitta jaɓa ta ga bakin mijinta.
Kamar yaya?
Gashi kuwa kin je gida ta cicciɓo abubuwa?
Masha Allah. Masha Allah. Komai ya haɗu. Ƙwata. Aron waya.
Ni
Aisha, me kike tsoro?
so kike munafurcin na ya bayyana har fili haka? A ce ni na zo na kawo miki munafurci kuma na ara miki waya kin yi hau TikTok kin yi zage-zage, eh kenan ni na bayyana ƙarara a fili ko?
Kai. Kwantar da hankalinki. Dama za a yi amfani da username ɗinki. Log out ɗin account ɗinki zaki, ni kuma sai in yi log in ɗin nawa. Kin ga in na yi da nawa a gani ba da naki ba ai ko? In mana account ɗina ne zan yi log in ɗin shi a ciki, kin gani ba da naki akai ba. Dan Allah ki ban, kina da matsala.
Ni dai wallahi tallahi baran ɓoye miki ba, na sai na ban zo gidan nan ba.
Ki yi haƙuri, wannan da na sanin ta zo daga baya. Ba yanzu ba, yanzu dai fa sai na yi. To Muhammad a ga mana rashin kunya. Kin san me? Takwara, don girman Allah kake magana, ki banni abuna, kar ki sa mun baki.
To kar ki saka ni a ciki.
Baki fito ba, ba ma a san kina nan ba, ki ina ruwanki.
Ni ban iya wannan gayyan masifan nan taku ba, ku je can ku yi ta abu.
Zan fara, don Allah ki shiru. Assalamu alaikum. Gaba ɗaya ni yau sallama ma a hargitsa na ta saboda yau a cikin faɗa na zo. 'Yan TikTok sai dai ku yi haƙuri. Nabila, da ke nake. Ke kin san da ke nake dan ni ban iya kwana-kwana ba. Kin je kina cewa an mun auren dole. To na gode wa Allah an mun auren dole kuma ina cikin gidana. Ke kuma fa kina waje kina gantali, yau ba kya nan, gobe ba kya nan, kina otal, kina ina ne, kullum ba kya zama guri ɗaya. Kuma ki sani duk ƴa macen da aka yi ma auren dole ta zauna, ai tana da tarbiyya kenan, tana ƙarƙashin iyayenta. Ni na gode wa Allah ina ƙarƙashin iyayena kuma sun man auren dole kuma na zauna. Ke kuma fa wannan mai motan ya zo, mai fara ya zo, mai ja ya zo, mai blue ya zo, amma babu ƙwararren na aure guda ɗaya. Sannan kamar kin manta tarihi, to barin tuna miki. Nabila, kina tuna tarihi kuwa? Ko kwa kin manta gidanku, mahaifiyarki aurenta nawa? To barin tuna miki in kin manta, mutane al'umma su sani auren mahaifiyarki biyar, auren babarki biyar, maza biyar. Don haka kuma da a ce namiji yana aure, da a ce mace na aure aure, ai gara a ce namiji na aure aure. Mijina na aure aure ko? Na gode. Ke kuma uwarki fa ita ma haka take yi. Don haka ki kama kanki sannan ki je gida a biya miki tarihi. Duk ƙannen ki kowa da babansa, an je makaranta kowa da babansa, ke kanki babanki daban, mai bin ki ma babansa, kowa babansa daban. Ke gara namiji ma ya aure aure da a ce mace ta yi aure aure, wallahi. Na haka ake ke da abun faɗa, ke hakkin isa ki zagi wani sha sha sha. Kuma ni ban yi kwana kwana ba. Da ke nake da Bila, da ke nake, ki zo ki same ni har inda nake, dan ni na fi ki yanci tunda ina gidana. Ke ku kina ta yawo gari da gari, otal otal, aikin banza, aikin wofi. Me?
Amma gaskiya baki kyauta ba.
Ban kyauta ba kamar yaya?
Ba mu yi haka da ke ba. Ya za ki kama sunan mahaifiyarta? Ke sunan ki ta kama?
A'a, to ai ta tsoro take ji, ni kuma bana jin tsoro.
Ya za a ki kama sunanta kuma sa'annan ki kira sunan uwarta a cikin wannan abin?
Miji fa shi ma uba ne. Sannan uwa uwa ce, mijina ta zaga, ni kuma na zagi uwarta. Wan wan aka yi, ta ce mijina na aure aure, na ce uwarta tana aure aure. Ai wan wan ne, sannan bana tsoron ta, ke ban ki ta zo har gidan nan ba. Ni fa ban ki a da kuma fa. Wa nake tsoro? Me to?
Gaskiya dai baki kyauta ba, duk abin da za mu yi kar mu sa iyaye a ciki. Ni dai ban waya ta in tashi in tafi. Ba mu yi haka da ke.
Ina ai na yi postin, kwantar da hankalinki, yanzu zan baki wayarki. Ki yi log out in kin je gida. Allah dai miki albarka. Allah na ji daɗin zuwan ki gashi. Ya haƙuri, ni da ki ai ba faɗa.
Baki ɗaya wallahi baki kyauta min ba, ban jakata.
Ki gaida gida, na san za ki dawo.
Ai duk iskancin da ta yi ita bata kama sunan ki ba, ke kuma kiya riƙa kama sunan
A'a to bana tsoron ta shi yasa na gode ni dai. Zuwan ki yayi ma'ana.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.